Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta wani son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ga dama take ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika, sai ta ga dama take zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama take maka magana. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna maka ba ta fa wani son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma itan sai take nuna maka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko in ka je ƙofar gidansu ma ka aika, sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta, za ta ji tana son ka, tana ƙaunarka sosai in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne namiji saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, kuna soyayya lafiya lafiya, kawai lokaci ɗaya kawai sai ta zo ta juya ma baya, ka buga ka buga ta ƙi. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma a'a, kai ne saurayi, kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya ɗauke mata hankali. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ta rabu da wancan, ka yi wannan sirrin, ka ga abin ban mamaki. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namijin saurayi ba ka yi shi ba. Wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, ka yi wannan sirrin, ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Idan ka samo farar takarda, ka samo tawada, to za ka samo icen lalle, za ka nemo icen lalle. Idan ka samo icen lallen nan, sai ka feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kaga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a cikin farar takarda, amma da icen lalle. A tsakiyan hatimin nan za ka saka kai sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare ya yi.
Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka kalli kudu. Idan ka kalli kudun nan sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Yauwa kana kallon kudu, kudu za ka fara kallon. Yauwa idan ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku, bayan ka ɗaura layar a saman carbinka, idan ka ɗaura layar a saman carbinka sai ka kalli kudu, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Sai ka kalli kudu sai ka yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir 900. Ka kalli yamma kai 900, ka kalli arewa kai 900, ka kalli gabar shi ma kai 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi kamar yadda muka faɗa maka nan akan budurwarka, to za ka ga yadda za ka mallake ta, za ka ga yadda za ka janyo hankalin ta kanka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna ma soyayya da ƙauna in sha Allah.